Wannan matashiyan da kuke kallo ta yi iƙirari, sannan kuma ta faɗi cewa irin kyauta da kuma romon lema da ta sha har abada, har ƙarshen rayuwanta, wato ba za ta taɓa mantawa da shi ba, inda take yabawa wato Alhaji wato sannan kuma Atiku Abubakar, wanda ake tunani sannan kuma zai zamanto shugaban ƙasa a kafatanin ƙasar Najeriya baki ɗaya, inda wannan matashiya ta yi ta yaba masa a gabansa sannan da muƙarrabansa a gefe. Shin me za ku ce a game da wato wannan bidiyo? Amma dai bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin mu ji ƙwarin gwiwa, sannan mu rinƙa kawo muku labarai daban-daban daga sassan duniya sannan kuma daga na cikin gida Najeriya.
Suna Your Excellency, a dalilin wannan lema da na sha romanta, ba zan daina godiya ba har in mutu ga Allah. Sai dai in ce Allah ya saka maka da mafificin sakayya, ita ce gidan aljanna. Ubangijin Allah ya sa ka yi kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah. Allah ya dafa maka kamar yadda yake dafa maka a kullum. Muna bin ka da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda haka matan Arewa sun yunƙuro a yanzu. Mun sha wuya, 'ya'yanmu suna cikin wahala, ba mu da asibiti, ba mu da hanya, ba mu da ruwa. An ruguza manyanmu, an tarwatsa shugabanninmu. Yanzu a Arewa, Kano wai shugaban ƙasa sarki biyu saboda lalacewanmu. Mun wayi gari yanzu babu inda za mu dosa mu yi kuka, an farraƙa mu. Mun gaji da wannan wulaƙancin, mun gaji da cin kashi. Ya zama na jihar Katsina bara ya wuce tunanin ɗan adam. Bara ya wuce, mutane ba su da shelter. Your Excellency, muna nan don mu baka support da rayuwarmu da ƙarfinmu da dukkanin abin da ka sani. Mun taso ne mu nuna maka muna tare da kai. Kuma daman muna tare da kai, kuma har gobe muna tare da kai. Allah ya iya maka don iyawarsa. Allah ya dafa maka don ƙarfin mulkinsa. Allah ya rufa maka asiri da'iman. Mun gode, Your Excellency. Suna Your Excellency, a dalilin wannan lema da na sha romanta, ba zan daina godiya ba har in mutu ga Allah. Sai dai in ce Allah ya saka maka da mafificin sakayya, ita ce gidan aljanna. Ubangijin Allah ya sa ka yi kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah. Allah ya dafa maka kamar yadda yake dafa maka a kullum. Muna bin ka da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda haka matan Arewa sun yunƙuro a yanzu. Mun sha wuya, 'ya'yanmu suna cikin wahala, ba mu da asibiti, ba mu da hanya, ba mu da ruwa. An ruguza manyanmu, an tarwatsa shugabanninmu. Yanzu a Arewa, Kano wai shugaban ƙasa sarki biyu saboda lalacewanmu. Mun wayi gari yanzu babu inda za mu dosa mu yi kuka, an farraƙa mu. Mun gaji da wannan wulaƙancin, mun gaji da cin kashi. Ya zama na jihar Katsina bara ya wuce tunanin ɗan adam. Bara ya wuce, mutane ba su da shelter. Your Excellency, muna nan don mu baka support da rayuwarmu da ƙarfinmu da dukkanin abin da ka sani. Mun taso ne mu nuna maka muna tare da kai. Kuma daman muna tare da kai, kuma har gobe muna tare da kai. Allah ya iya maka don iyawarsa. Allah ya dafa maka don ƙarfin mulkinsa. Allah ya rufa maka asiri da'iman. Mun gode, Your Excellency.
Shin me za ku ce a game da wannan batu da kuma bayani da wannan matashiya ta yi? Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.